Haka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, yau za mu ci gaba da darasin daga inda muka tsaya wancan karo ɗin. A wancan lokacin mun tsaya ne muna bayani akan past, present da kuma future. To, a darasin ta mun gama darasi na biyar, yau kuma za mu tashi da darasi na shida. To, mun yi bayani akan past idan ba mu manta ba, mun yi bayani akan past, mun yi present, mun yi bayani akan future. Muka ce past yana nufin abun da ya wuce ko kuma abun da aka aikata a baya. Idan kana ba da labari za ka yi amfani ne da past. Ma'ana idan abu ya kasance jiya, sai kana so ka gaya wa mutum ai jiya ga shi abun da ya faru da kai ko kuma ga shi abun da ka aikata, za ka faɗi hakan ne ta amfani da past. Haka kuma idan kana bayani akan yanzu ko kuma a halin yanzu, za ka yi bayani ne da present. Idan kuma a lokacin da zai zo ne, kamar gobe, jibi, anjima, duka za ka yi amfani da future. Kamar yadda muke gani a nan a matsayin past mun ce called, ma'ana an kira, calling cikin kira, call kira. Wanda muka ce na farko called mai ed a matsayin an kira ɗin a lokacin da ya wuce, sannan calling na tsakiya ma'ana present shi ne ana cikin kira. Call kuma shi ne future, ma'ana abun da za a zo a yi a gaba. To, bari mu ware su a nan mai kyau. Muka ce muna da present, present shi ne yanzu, sannan muna da future shi ne a gaba. Abun da wannan yake nufi shi ne present a lokacin da ake ciki, future kuma a lokacin da za a zo, sannan past, bari mu sa past a nan, shi kuma wanda yake nufi lokacin da ya wuce. Kada ka manta kowanne daga cikinsu za ka ƙara tense a gaba, ma'ana past tense, present tense, future tense. Ya ake rubuta tense shi ne haka, za ka yi TENS, past tense. Sannan za ka ce present shi ma tense. Present tense da past tense, sai kuma future shi ma future tense. To, kafin mu yi nisa zan yi tambaya guda biyu. Na farko shi ne, mene ne amfanin wannan past, present da kuma future tense ɗin nan kamar yadda muke gani? To, tambaya ta biyu kuma ita ce, wane irin kalamai ne zan yi amfani da wannan past, present, future tenses ɗin nan? Tambayar farko, su waɗannan past, present da future suna ƙoƙarin su gaya mana yadda za ka faɗi abu idan kana faɗan a lokacin da ya wuce ne, sannan kuma idan kana faɗan a lokacin yanzu ko kuma kana faɗa a lokaci mai zuwa. To, idan aka ce past lokacin da ya wuce, present lokacin da ake ciki, future lokacin da za a shiga. Meye misalin shi a Hausa domin ka fahimci mene ne nake nufi? Misalin shi shi ne, kamar misali mutum ya zo ya ce maka, na kira ka gobe, na kira ka gobe. Mene ne kalmar? Shi ne ƙira. Bari mu rubuta mu ce kalmar ita ce ƙira. Wannan shi ne ƙira. Ƙira ne asalin kalmar amma wannan ya ce na kira ka gobe. To, in har kana jin Hausa daga an ce na kira ka gobe, zai zo maka a matsayin maganar ba ta fita daidai ba, ma'ana na kira ka ya kamata a ce jiya ko ɗazu ko kuma wani lokacin da yake baya, amma sai ya ce gobe, ma'ana lokaci mai zuwa. Ko kuma misali ya ce maka na kira ka anjima, ka ga bai yi ma'ana mai kyau ba. Ya kamata idan an ce na kira ka sai ya zama a ƙarshe jiya ko anjima da sauransu. Ko kuma mutum ya zo ya harɗa maka Gaba a baya, yanzu mun yi baya a gaba, yanzu bari mu yi gaba a baya. Sai mutum ya ce maka zan kira ka jiya, zan kira ka amma jiya. To wane irin jiya kenan? Ashe in za ka gyara mutum mai Hausan nan za ka ce na kira ka jiya, ko kuma ka ɗauki abun ka kai shi a matsayin gaba. Ma'ana na kira ka jiya, ka ɗauki maganar a baya, ma'ana kana ba da labarin me ya faru jiya, ka ce ka kira shi jiya. To idan kuma ka ce, ko kuma kana so ka canza abun, za ka iya cewa zan kira ka gobe. Waɗannan abubuwan da muke faɗa, zan kira ka, na kira ka, ina kiranka da sauransu, su ne wannan present, past da future ɗin suke ƙoƙarin koya mana ta ɓangaren Turanci. Kada ka zo ga shi ka iya Turanci amma kuma sai ka zo kana kasa gane na kira ka a jiya. Misali na kira ka jiya shine daidai, sai kuma ka zo ka ce na kira ka gobe. Kuma yana nan cikin sauƙi za ka riƙa samun hakan a cikin kalaman Turanci. Sannan amfanin wannan na biyu, ina ƙoƙarin amsa tambayar farko wacce take cewa mene ne amfanin waɗannan past, present? Mun samu amsan farko, yanzu amsa ta biyu ita ce kalaman Turanci zan ce suna nan da yawa. Idan muka ɗauki verb daga ciki, sai mu ce verb ɗin akwai kalamai da yawa sosai. Waɗannan da yawan kalamai ɗin sun kasu kashi kashi har kashi biyar. So idan ka san wannan past, present da sauransu ɗin, in ka samu kalma ɗaya za ka iya gano sauran kashi kashinta guda huɗu. Ashe zai samar maka sauƙin riƙe kalamai. Bari mu zo gefe in maka misali. Yanzu in ce kana ƙoƙarin haddace kalaman Turanci ne, sai ka zo ka samu wannan ka ce, aka ce maka ai wannan kalmar ana gaya mata ko kuma yadda ake cewa wash, ma'ana wanke. Sai kuma a cikin karatunka ka zo ka ga wannan, ka ga haka washed. Sai kuma ka zo ka ga haka, wannan haka washing. Sai kuma ka zo ka ga misali washed, misali sai ka ga da S a gaba ko kuma mu ce da ES. To wannan ka ga kusan kalamai huɗu ne, amma idan har ka san mene ne past, present ko future, za ka gane cewa duka waɗannan kalamai ne, ko kuma in ce waɗannan duka an samo su ne daga kalmar wash ɗin nan kawai. Ma'ana daga na gaya maka wannan, kai da kanka za ka haɗa sauran. Ta yaya? In ka lura da nan za ka ga ed ne kawai aka ƙara, nan kuma ing ne, nan kuma es. Amfanin wannan past, present da future na biyu kenan. To tambaya ta biyu, wane iri ko kuma wane irin kalamai ne zan riƙa yi musu wannan kashi kashi ɗin, ko kuma duka kalaman Turanci kenan suna da past, present da future? Ga amsarka kamar haka. Ba dukansu ba ne kalaman Turanci waɗanda suke buƙatan a sa musu present, past ko kuma future su ne ake kira musu ko kuma ake gaya musu verbs. Waɗannan verbs ɗin kalamai ne na Turanci waɗanda suke nuna aiki a cikin jimla. Mene ne aiki a cikin jimla? Har yanzu bari in yi ƙoƙarin yi maka misali, fatan za ka fahimta. Idan na ce ina shan ruwa jiya da daddare, ina shan ruwa jiya da daddare. Ina shan ruwa. Bari in gwada rubuta shi domin mu samu cikakken bayani. Misali in ce ina shan ruwa, sai in ce kuma jiya, jiya da dare. Haka, ina shan ruwa jiya da dare. To idan muka dubi wannan kalmar ko kuma muka dubi wannan jimlar, za mu ga cewa akwai gaɓa gaɓa ko kuma in ce akwai ɓangarori daban daban na wannan jimla ɗin. Kamar yadda muka sani, jimla ma'ana idan ka faɗi magana daga kalamai kaɗan kaɗan ne aka haɗa aka gina wannan jimlar da ka faɗa ɗin. To mu ma a nan mu ɗauki waɗannan kalamai ɗin mu kakkasa su zuwa kowanne shi kaɗai.
Sai mu ga ma'anar kowanne daga cikin waɗannan jimloli. Mu ɗauki wannan kalmar ina, mu ɗauki wannan kalmar shan, mu ɗauki wannan kalmar ruwa, mu ɗauki wannan kalmar jiya, mu ɗauki da, mu ɗauki dare. Idan muka duba da kyau za mu ga ina ɗin nan amfanin shi yana nuna ni mai magana. Meye aikin ina a nan? Shi ne nuna ni mai magana. Shan, sorry, nan ya kamata a ce shan na rubuta, zan rubuta, sai na zo na rubuta jan, to mu ce dai SH a nan. Shan, ko kuma bari mu goge shi. To, shan, idan muka dubi shan a nan za mu ga cewa wannan kalmar tana nufin ɗaukan abu mai ruwa-ruwa ka sa a baki ka haɗiye. Sai kalma ta gaba ita ce ruwa, sai kalma ta gaba jiya, sai kalma ta gaba dare, sannan da, sannan dare. To mene ne ruwa? Ruwa sunan wani abu ne, to wannan za mu ce wannan ruwa a matsayin suna, ma'ana aikinta a cikin jimlar nan shi ne ta kira sunan wani abu ne. Misali idan ba ruwa ba sai misali mu ce kunu, har yanzu dai kunu sunan wani abu ne. A'a, sai ka zo ka ce a'a misali ba kunu ba sai a ce misali wani abun daban, har yanzu sunan shi ne za a kira. To a farko muka ce ina, wannan ina shi muka ce shi yana matsayin kai da kake magana, ma'ana ana ƙoƙarin yi maka bayani akan mutum. Wannan za mu ce misali zan ce ina magana ni kenan, a'a ko kuma ina shan ruwa ni kenan, na yi amfani da ina. Ma'ana ina kawo maka misalai daban-daban ne inda za mu yi amfani da ina, kamar yadda na maka misali da wannan kalma ta ruwa matsayinta a wurin tana ƙoƙarin faɗin sunan wani abu ne har na canza maka da kunu da sauransu. To wannan ina ɗin da kanta ita ma za ta iya canzuwa, ma'ana maimakon ina za ka iya sa yana, ma'ana yana shan ruwa, tana shan ruwa da sauransu. To aikin me yake yi a wurin wannan kalma ta ina ɗin? Aikinta shi ne ta wakilci mai magana. Mai magana yana da suna, to amma a hakan sai ka ce ina maimakon kiran sunanka ko kuma tana maimakon kiran sunanta, shi ya sa muke gaya musu wakilin suna. Ma'ana wakilin suna shi ne pronoun. Bari mu ce pronoun, bari mu sa pronoun kawai haka mu bar shi don ba shi ne target namu ba. Sannan idan muka zo wurin shan a nan, wannan kalmar shan tana nufin ɗaukan abu mai ruwa-ruwa ka sa a baki ka haɗiye. Wannan in ka ji ma'ana wani aiki ne, mene ne shi? Aikin ɗaukan abu ruwa-ruwa ka sa a jikinka. To wannan kalmar nan idan muka za mu iya canza ta ita ma da sauran wasu kalaman da suka yi kama da irin wannan aikin ko kuma wanda suke za su iya canzuwa da irinta waɗanda suke kala ɗaya. Kamar misali sai ka ce ina ɗiban ruwa, maimakon ka ce ina shan ruwa sai ka ce ɗiba, maimakon shan ɗin nan sai mu sa ɗiba yanzu zai nuna maka kenan jimlar ba ta ɓaci ba. Ma'ana ina shan ruwa jiya da daddare zai zama ina ɗiban ruwa jiya da daddare. Me yake nufi a nan? Me nake ƙoƙarin cewa a nan shi ne ita wannan kalmar shan tana matsayin aiki a cikin jimla, tana aiki ko kuma tana nuna aikin da aka yi. Mu je na gaba, ruwa muka ce suna, ma'ana yana faɗan sunan wani abu wanda aka ɗeba ko kuma wanda aka yi wani abun a kansa. Me aka yi? Mene abun? Ruwa. Me aka yi akan ruwa? Shan shi aka yi. Don haka ruwa yana matsayin suna, sannan shan ɗin kuma yana nufin aikin da aka yi akan wannan ruwa. Sannan jiya yana ƙoƙarin kwatanta maka lokaci.
Jiya yana matsayin lokaci. Ma'ana ana ƙoƙarin kwatance ne, su kuma waɗannan kalamai kamar jiya da dare suna ƙoƙarin aikin kwatancen yaushe aka yi abu. Aka ce jiya, to wannan su suna aikin kwatance. Mu tsaya iya nan mu ce, bari mu ce kwatance. To mu tsaya iya nan. Mu ɗauki wannan kalma ta shan, muka ce za mu canza shi da ɗiba. Misali ina ɗiban ruwa, ba matsala. Duk wani abun da ya zama aiki ne za ka canza shi a nan. To mu zo gurin ruwa ma mu gani, tunda ruwa muka ce yana matsayin suna ne a nan. Mu yi ƙoƙarin canza wannan kalma ɗin da wani abu. Misali sai mu ce, mu sa sunan wani abu. A'a, ina shan kunu. A'a, ina shan misali fura. A'a, ina shan wani abun da ya kama da ruwa-ruwa dai, duka za ka iya canzawa da shi a wannan wuri ɗin kuma jimlarka ba ta ɓaci ba. To amma bari mu gani yanzu mu gwada canza wannan abun da sunan wani abu. Ma'ana wurin da muka ce wannan aiki ne, wannan verb kenan ake gaya musu. Mu gwada sa abun da ya zama suna a wurin mu gani. Maimakon ka ce ina shan ruwa, yanzu sai mu ce ina, sai ka canza da wani abu. Tunda mun ce ruwa ana canza, mu ce mun canza shi da kunu. To yanzu wurin shan ɗin nan mu sa kunu a wurin mu gani yadda jimlar za ta yi, za ta zo daidai ko ba za ta zo daidai ba. Ma'ana in nuna maka ba zai yiwu ka canza wasu irin kalamai da wasu irin kalaman ba. Kamar irin jerin kalaman da za su zo ƙarƙashin ruwa, su ne kalaman da suke aiki a matsayin suna. Ba zai yiwu ka ɗauke su ka canza su da kalaman da suke nufin aiki ba. Mu gwada mu gani. Ina shan ruwa, sai ka ce to yanzu shan ɗin nan aiki ne, amma bari ka sa wani abu suna a wurin. Misali ina, sai ka ce kunu ruwa. Ina kunu ruwa jiya da daddare. Maganarka kwata-kwata ka ga ba ma'ana. To mu ce wannan suna ɗin mu cire kunu yanzu mu sa wani abun da ba ma ruwa-ruwa ba ne. Misali mu ce mota. Sai ka ce to ina mota ruwa jiya, maganarka ba ta yi daidai ba. Kwata-kwata maganarka bai yi daidai ba. Me yasa shi ne ko duka waɗannan kalaman Turanci ko kuma kalaman yarurruka daban-daban suna da wurin da suke aiki waɗanda in ba ka sa su a wannan wurin ba, ba zai yiwu ka yi magana mai kyau ba. Shi yasa aka samu part of speech. Mene part of speech? Shi ne bayan an ka faɗi magana sai a ɗauki wannan kowace kalma me take nufi, ya irin aikinta, wane irin kalamai ne za su iya canza ta. Duka waɗannan sai a sa musu suna daban. Haka a zo a samu na biyu da sauransu. To inda ake samun past, present da future shi ne a wurin kalmar da take nuna aiki. Yanzu in na ce kalmar da take nuna aiki, ina fatan za ka fahimce ni. Ma'ana kalmar da take nuna aiki a cikin jimla ita ce verb. Mu sai mu kira ta da verb. A Hausa ana ce mata aikatau, amma yanzu sunanta a nan verb. Verb ce kalmar da take nuna aiki a cikin jimla. Menene misalansu? Shi ne misali sai ka zo ka ce I called my father. Na kira babana misali ko mahaifi. I call my father, na kira mahaifina. To me za ka lura da shi a nan shi ne menene verb daga cikin nan? To verb a nan shi ne called. My ɗin nan pronoun ne, wannan ma pronoun ne, father nan noun ne. To fa mun zo mun samu verb yanzu. Ba za mu zurfafa ba, in mun zo aji na gaba, a zuwa aji huɗu, za mu yi bayani mai kyau akan su menene waɗannan part of speech ɗin ɗaya bayan ɗaya. Yanzu muna so mu ɗan baka misalai ne domin ka koyi Turanci ɗan ‘yan ƙanana ƙanana ko kuma mu ce Turanci waɗanda suke yau da gobe kuma ka ɗan iya mai da wasu. Shi ya sa muke ƙoƙarin yi maka bayani a kan nan. To yanzu tunda ka gane verb ne ake sa mishi a wannan abunmu na past, present da kuma future nan. To Yanzu in na baka kalamai gida uku na ce waɗannan su ne past, waɗannan su ne present, waɗannan su ne future. Da fatan ba za ka yi mamakin kuma ba za ka na tunanin ta ina za ka yi amfani da su ba. Bari mu ɗau maka su. Idan aka ɗauki kalmar call, wannan ita ce kalmar call, yadda take haka tana nufin kira. Ma'ana in na ce call him for me, ina nufin kira mini shi. Ba wai sai na ce maka you waye waye call him for me ba. A'a, in na ce maka call him for me, kira mini shi. Ma'ana wannan kalmar tana nufin umarni, kuma ita ce kalmar farko waɗanda ko kuma wacce ba a mata sirki ba ko kuma ba a ƙara ta a kan nufin jiya, yanzu, gobe ba. Ita ana gaya mata base form na verb. Base form, base form na verb, base form ɗaya kenan, ko kuma infinitive, infinitive. Idan aka ce infinitive ana nufin wacce ba ta da takamaimai, takan iya nufin jiya, yanzu da abun lokacin mai zuwa, sai dai ba za mu shiga can da zurfi ba. Mu tsaya iya nan infinitive. Sannan kuma ana iya kiranta root. Idan aka ce root ana nufin jijiya. To a haka ma za ka gane ashe duk sauran kalaman ma daga wurinta suka fito. To shi kenan. Base form, infinitive ko kuma root. Duka kalmar take zuwa irin haka ana gaya musu base form, infinitive da kuma root. Kada ka ce wannan kalmar ne kaɗai wai take matsayin base form, a'a. Zan iya ce maka a'a, wannan kalmar ana gaya mata wash. Ita ɗin root ce ko kuma base form ce ko kuma infinitive form na wannan kalma ɗin. To bari mu fara da kalmar farko, call. Wannan kalmar call ɗin sai na ce bari in kasafa maka ita zuwa a lokacin da ya wuce, lokacin yanzu da kuma lokaci mai zuwa. Sai in ce a lokacin da ya wuce in ce past, sai in ce wannan shine past a lokacin da ya wuce. Sai in ce present, present a lokacin da ake ciki. Sai in kira maka future a matsayin lokacin da za mu shiga. Kada ka manta a gaban kowanne ka sa tense, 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 ba wai kawai past da present da future ne kaɗai ba. Idan ka ce past ana nufin wucaccen abu, present wanda ake ciki, future na gaba. To ka ce wucacce, wucaccen me? Na yanzu, na yanzun me? Future ma'ana na gaba mai zuwa, na gaban me? Dole sai ka sa tense ɗin nan ka nuna a'a ana ƙoƙarin koyon Turanci ne, ko kuma fi'ili na verb ko kuma fi'ili na wanda ya wuce. Ma'ana tense wannan fi'ilin da ake ciki, wannan kuma fi'ilin da misali sai mu ce za a zo a gaba. Idan baka sa tense ɗin nan ba, misali ka zo ka sa wani abun daban, shi kenan yana nufin wani abun daban. Misali yanzu sai ka ce past hours, past hours, awa, awanni, past hours ma'ana awannin da suka wuce. Present day ma'ana na yanzu, present yanzu, day yau, present day kamar ana nufin na zamanin yau. Future leader ma'ana shugaba mai zuwa ko kuma shugabanmu na gaba, ko kuma misali kana ƙoƙarin cewa manyan gobe. Ashe kenan ba wai past tense, ba wai past, present da future kawai ake so ba, dole ka sa wannan tense ɗin. Sai dai in ma mun manta ba mu sa maka wannan tense ɗin ba, kai dai ka tafi da shi. A past tense da present da sauransu, misali mun raba maka shi haka, sai mu ce idan muka ɗauki kalma kamar call, wannan shine kira, za mu ƙara ed a nan domin ya nuna lokacin da ya wuce. Sannan a present kuma za mu sa calling ma'ana ing wanda yake nufin a lokacin da ake ciki. Sannan na gaban kuma za mu bar shi a call haka kawai.
Ka sani yadda muka yi maka nan, mun raba abun past, present da future. Kowanne daga cikin past tense ko present tense ko future yana da abubuwa daban-daban wanda ko kuma yana da ‘ya'ya. Na farko akwai misali mun ɗauki past kaɗai, sai mu ce yana da farko misali mu ce past tense. Past tense muna da simple, ma'ana past simple. Idan ka ce past simple za ka ƙarasa da tense, ma'ana past simple tense. Za ka yi muka ce past participle. Participle yana nufin a lokacin da ake ciki, ko kuma mu ce continuous. Duka wannan na nufin lokacin da ake ciki. To, sannan kuma akwai perfect. Perfect yana aiki na musamman shi ma. Sannan akwai kuma perfect ɗin perfect continuous. Me nake faɗa a nan shi ne kowanne daga cikin past tense ko present tense ko future tense yana da yara huɗu. Waɗannan su ne simple, participle ko kuma continuous da kuma perfect, sannan perfect continuous. Ba za mu taɓa waɗannan ba. Kuma kamar yadda ka gansu simple, misali ka ga simple, ka ga wannan, ka ga wannan, duka haka present ma yana da su. Misali present, present shi ma yana da wannan simple, participle ko kuma in ce continuous, sannan perfect da kuma perfect continuous. Haka in mun zo future ma shi ma yana da shi duka iri ɗaya. Sai dai kawai idan an zo bayanin ne, misali simple, participle, perfect, perfect continuous. Kawai in an zo misalansu ne ake ɗan sa bambanci kaɗan kaɗan. To, me yasa muke baka wannan a halin yanzu? Gabatarwa ne a gare ka. Kuma zai taimake mu mu ɗan gina maka wasu daga cikin Turanci. Mu ɗauki wannan ga called, calling, ga called misali a matsayin example. To, bari in baka wani misali har yanzu. Za ka iya cewa washed kamar yadda muka yi, sai ka sa ed, sai ka sa washing, ma'ana cikin wanki. Washed ana amfani da shi a lokacin da an gama girki. Washing kuma a cikin girkin, sorry, a cikin wanki, I mean sorry. Wash. Cooking shi ne a girki. Cook shi ne in na ƙara ed ya zama girkakke. In na sa cooking, cooking ya zama cikin girki. In na sa cooked or cook haka kawai yana nufin a girka. Na farko girkakke, ma'ana cooked food, girkakken abinci, ko kuma I cook food, na girka abinci, da kuma cooking cikin girki, da kuma cook girka. Za mu tsaya a haka. Za ka iya yin browsing a matsayin assignment ka duba past tense. Misali aka rubuta past tense da kuma present tense da kuma future, sai ka dubi example. To, idan muka sa wa kalma ed tana nufin a lokacin da ya wuce. Bari mu ba da misali. Na farko za mu ɗan ba da misali kaɗan, sai darasi na gaba kuma mu ci gaba da ba da misalan. Idan na ce I called him, ma'ana na kira shi. Idan na ce I am, sai na ce calling him, ma'ana ina kiran shi, ma'ana a halin yanzu ina cikin kiran shi. Idan na ce I will call him, ma'ana zan kira shi. Mu duba wannan abun da kyau. Jimlar farko in mun duba babu wani komi a tsakanin kalmar I ɗin nan da kuma call ɗin nan. Amma a na biyu in mun lura akwai am a tsakanin kalmar I da kuma calling ɗin nan.
Kuma in mun duba bambancin, akwai daga fassara, nan za mu ce mun kira, nan kuma muna cikin ƙira. Har yanzu a jimla ta gaba ta uku za ka tsakanin I da call ɗin nan akwai will wanda yake nufin zan. I will call him, zan kira shi. Abun dubawa na gaba shi ne, tun da jimlar farko tana nufin an riga an yi, za mu ga ed a gaban wannan kalma. Wannan kuma jimlar da take nufin ana cikin yi, za mu ga ing. Wannan jimla da take nufin ita kuma za a yi ne, babu ing ɗin a gaban wannan kalmar call ɗin, sannan kuma babu ed. Mun fahimci haka? Idan mun fahimta, mu zo darasi na gaba za mu ƙara ba da misalai. Wannan kamar yadda muka faɗa darasi ne na shida, ma'ana lesson 6. Idan ka tsallake wani darasin, ka tabbatar ka je ka cike ko kuma in ce ka maye gurbi domacin wala Allah in baka fahimci wannan darasi ba zai zama sanadiyyan baka bi darussan daga farko ba ne. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa a wani darasi na bakwai inda za mu ba da misalai akan waɗannan abubuwan da muka koyar na past, present da kuma future a jimlace.